Janguza Bariki. Janguza Barikin nan da aka je muka ga akwai rashin adalci, ba mu zo mun yi fitina ba, ba mu zo mun yi wani abu ba, sai muka tafi wajen kotu domin kotu ta bada fassara akan waɗannan fulotan. Shin ya kamata ma a zo a karɓi fulotan jama'a ba tare da an biya su diya ba? Saboda abin da muke gani, rashin adalcin da aka shiryo mana a gurin nan, Alhaji, ko a Isra'ila muke, iya abin da za a yi mana.
Wannan gaskiya ne.
Mai sauraro, akan mita 88.5 Dala FM muryar zamani. Hassan Mahmuda Ya'u ne ɗauke da rahoto yanzu haka daga yankin Kuyanta Inna, musamman ma kan batun yadda al'umma masu wato mamallaka filaye da gonaki ke ci gaba da neman ɗaukin mahukunta biyo bayan yadda aikin gwamnatin tarayya ya biyo ta wato kadarorinsu. Akan batun ne akalla kusan sama da shekaru 2 ake ta faɗi tashi don ganin cewar an biya su wato haƙoƙinsu. Wanda kuma yanzu haka iya cewar sun yi dafifi kwansu da kwarkwata ganin cewar wato sun miƙa kokensu ga mahukunta. A daidai wannan lokaci muna tare da guda daga cikin mamallaka waɗannan kadarori. Da wa muke tare?
To, kana magana da Alhaji Isa Jibrin Isa.
Wala Allah ga ku a wannan guri, wani sai ya ce ina dalili ko makasudin wannan haɗuwa.
To, kamar yadda dai ka sani, a duk wanda ka gani a nan gurin ɗan ƙasa ne na gari, saboda da aka zo za a karɓi waɗannan fulotai babu wanda ya rigima, babu wanda ya hayaniya. Asali ma da aka zo aka ce za a biya waɗannan fulotan, muka ce mun yadda. Ba a zarce ko ina ba wajen biyan fulotan nan sai cikin mun je kotu, an ta wannan a kotu sai da aka shekara 2 ko 3 aka ba mu oda cewar matuƙar za a karɓi waɗannan guraren, a tabbatar cewar an ba mu diyya gamsasshiya. Mun ga haka a Lagos an yi haka, mun ga haka a wajajen Ilori duk an yi haka, da wasu gurare da suka shafi ƙasashe na kudancin ƙasar nan. To amma bisa takaici, bisa abin tasgaro, mu a jihar Kano, a arewan Najeriya, mun yi kiraye-kiraye a gidan rediyo, muna neman agajin mahukunta a jihar Kano, daga kan mahukuntanmu, 'yan siyasanmu manya su saka baki a wannan harkar, ganin cewa an mana adalci ba tare da mun tada hayaniya ba da shauransu. Mun rasa wanda zai shiga wannan al'amura. Abin takaici, yau gashi an zo da gireda da motoci an shiga waɗannan fulotai ana rushe mana su ba tare da an biya mu diya ba. Shi isa muka ga cewar ya kamata mu zo mu tsaya akan dukiyarmu. Idan waɗannan fulotai ake son za a rushe, sai dai a haɗa da mu gaba ɗaya a mutsike, tunda su mahukunta mun fuskanci su mahukunta abin da suke so, irin abin da aka yi a Rimin Zakara suke so, sai an kashe wani su zo su shiga gidajenmu su ba mu miliyan ɗaɗɗai, su ba wa marayunmu miliyan ɗaɗɗai da shauransu.
Gaskiya ne.
To mu in Allah ya da ba za a yi haka a nan ba, mu a nan zaman dirshan zami, ba wanda ya isa ya shiga dukiyarmu sai an biya mu diya kamar yadda kotu ta umarta.
Wannan
Batu wala Allah da kake cewar gashi an saka motoci ana murƙushe, wala Allah kamar yadda ka nuna zargi waɗannan motoci ana murƙushe guraren ku. Ga misali, ka yi batun cewar a baya kun je kotu, kotu ba ta yi komai ba ne a kai?
To, kotu ta ba su oda, ga dukkan alamu dai ba su mutunta abin da kotu ta ce ba.
Wannan haka yake.
Dan ko wancan satin da suka zo mun je mun nuna musu a court order, sun yi biyayya, sun ce za su tafi. To abin takaici, sai sun ga kowa baya nan sai su dawo suna murƙushewa.
Wala Allah mai umarnin kotun ya ayyana a cikin
To, umarnin kotu abin da ta ce, in dai za a karɓi gurinka sai an baka diya wacce take gamsasshiya. A baya mun je mun yi zama da su a ofis ɗin shugaban ƙaramar hukuma, mun rabu da su, za su zo su zauna da shugabanninmu. To bisa takaici ba su nemi shugabanninmu ba tun da muka rabu da su yau an kusan shekara ɗaya. Sai yanzu muke ganin ga su nan sun zo, dole ma sai sun yi wannan aikin. Ba mu da ƙarfi sai na Allah. Tun da mahukunta jami'an gwamnati sun ki shiga su taimake mu, to mun zo mun yi zaman dirshan a wannan guri.
Amma wala Allah kasancewar ga gwamnatin jihar Kano, wani sai ya ce ba ku je gare ta ba ganin cewar an nema muku wannan haƙƙi da kuke ta batu a kai.
To ita gwamnatin jihar Kano muna yi mata kyakkyawan zato. Kamar yadda gwamna yake cewa Kano first, Kano first, to ya kamata a nan mu ga cewar eh lalle Kano ita ce ta farko. Wannan abin in ma a dukunkuna aka bashi shi, ya kirawo mutanenmu ko lauyanmu ya zauna da shi ya ji yadda wannan abin yake. Amma abin takaici, muna zargin mai girma gwamna wannan abin bai san da shi ba. Muna kira kuma da lalle ya shiga wannan abin domin ya tsaya ya ga cewar an mana adalci, saboda mu 'yan jihar Kano ne, fulotan na a jihar Kano suke, ba mu da inda ya wuce jihar Kano, kuma muna da kyakkyawan zato a kansa. Duk abin da ya shafi ɗan jihar Kano, babba ko yaro, zai tsaya a kai, kuma muna da kyakkyawan zaton zai tsaya ya taimake mu. To kamar yadda ka sani, a shi diya da aka ce za a bayar, ta ina ina da filin miliyan 8 Wani bakwai, wani 10, ka zo kana ba da 600,000, ta ina za a karɓa? Kar a manta fa akwai waɗanda ba su da ƙarfi, marayu ne, ba za ma su iya zuwa wannan gurin ba. Akwai waɗanda mu nan duk da muke magana fulotan gwamnati ne. Akwai waɗanda awon gona ne, gaba ɗaya ba su zo sun shiga wannan mu'amalar ba. So magana ta gaskiya, wannan abun, mai girma gwamna, sun baka shi a dukunkune in har ka sani. Kuma suna ikirarin cewar lallai wannan oda da muke takama da ita za a shiga a fita da kai da ministan transport, za a cire wannan oda, za a zo a mutsuke mu. To mun san mai girma gwamna ba haka yake ba, yana da tausayi, ya tsaya ya binciki wannan abun domin ya ga an yi adalci, an biya mutane haƙƙinsu.